A masu kallon mu da sauraron mu koyana a cikin faɗin duniya, ina muku wa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin, barka da jama'a da kasancewa kuma da mu a wannan tashar tawa ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda kafin in je ko ina, ina jinjina da kuma miƙa godiya ga dukkanin a masu kasancewa, ko in ce masu kallon mu na faɗin duniya. Ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Haka zalika ina jinjina masu kiran mu don ba da shawara, ƙalubale, hannunka mai sanda da dai sauransu. Duka dai muna godiya. Haka zalika har dai mai zagi, wanda sau da yawa ina gaya muku, idan kuka ji na yi magana zagi, ba zagi ya bata mana rai ba ne ba, a'a, yadda ake min ne. Don mafi yawa ba na da buƙatar kiran ni a waya ban ɗauka ba, inda na gani to wani sai ya zabga ma zagin. To kuma zagin ba wai ni yana damuna ne ba, iyaka dai ne dan uwana musulmi ne ke yin haka, wanda wannan abin ba abin ne mai kyau ba. Amma dai abin da ke roƙo daidai da rana, dan Allah, dan girman Allah, a ci gaba da zagin nan, a ci gaba da zagi. Ina yi muku fatan alkhairi. Duk kamar yadda na gaya muku, dukkanin wanda ya zage ni na gode kuma na yafe. Wannan shine shudin. A magana ta farko shine maganar ajo na Ramadan Uban Fada, wanda za a gabatar ranar Lahadi, wannan Lahadin 7 ga watan 6 2026, a gidan damben Alhaji Idris Bambarewa da ke Marabar Yanya, wanda yana jinjina ma shi Alhaji Idris Bambarewa, ina jinjina ma dukkanin masu aikin ka, har ma musamman dai masu gidajenmu su Alhaji Ali Terminator Bigi Maraba, Aliyu Muhammad dai da kowa. Ina ma kowa fatan alkhairi. Shi ma kuma Ramadan Mun Fada ina mai fatan alkhairi, kuma ina taya shi murna. Allah subhanahu wataala ya mai abin da dukkan ni'ima ya yi mai, duba da cewa tsawon lokacin da ya kasance ba dambe yake ba. Amma idan dai Alhassan zai, Ramadan zai shigo gidan dambe, insha Allahu zaka ga abin ya bambanta. Wanda wannan ba komai ne face yan Allah ne. Allah Ubangiji ya sa a samu abin alkhairi. Ramadan, Allah ya sa a cika jaka. Shekaran jiya yana ji muna tare da kai kake yin magana da za ka je Maraba din za a ma aju, wanda ni na ji daɗin wannan maganar, kuma na ce ma to yanayin gari ba zan samu zuwa ba, ma in ban da shi wallahi da sai na je wannan ajon. Na biyu kuma zan yi magana ne akan Dogon Messi, wato limamin yanka. Ba zan ida ba, na san abin bai daɗi ba. Kafin in je a ga magana Dogon Messi ke tsaye, bara na fara yin shimfiɗar da nake so na yi. A duba da cewa damben sarauta fara shi a ranar daɗa matsowa take, saboda yanzu sai dai a ce ma sai ranar kaza, ba a maganar cewa saura sati kaza ko wata kaza. Wanda a 'yan dambe musamman na kowane ɓangare sun hallara Kano, wanda dai a yadda nake gani, lalle lalle wannan damben na bana za a yi ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba. Kai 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 kai, a kowane ɓangare ya je Kano dai ta cika ta batse da 'yan dambe. Wasu sun je, wasu kuma wallahi suna kan hanya. A ƙalubalen da aka yi tunanin za a fuskanta na ɓangaren Gurmaɗa, daman dai duk wanda ya tsaya ma Allah, tabbas Allah zai tsaya mai. Sun sauka su ma a Kano, wanda ina ma kowa fatan algairi duka da wannan ɓangarorin guda uku, Jamus, Kudu, Arewa. Kuma wani abu da wannan nan ya zo da shi na wannan shekarar shine damben kamar zai kasance na sarauta bana na ma matasa ne, saboda duka na cikin wannan manyan 'yan damben babu tabbas da cewa ga guda da zai. In na ce manyan 'yan dambe, yana nufin kamar misali Ali Kanin Bello, a Dogon Kyallu, Dogo Mai Takwasara, yawa, wanda dukkanin su matasa ne. Kamar duk ɓangaren Jamus, duk inda zaka je, waɗanda ke yawan yaƙi a yanzu matasa ne. Misali kamar na ɗaya, misali in sa zan sama wata Mamman Alhassan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Junior Ramadan a yi kullum aljanin Bahagon Nasarawa, Silaka Bahagon Ɗan Najeriya, Bahagon Ramadan, Bahagon Sha'aike, kai da ma duk waɗanda ba lissafo ba, suna nan bila adadin. Haka zalika akwai ɗan Zakalkala Dogon Jamus, wanda wannan mazashi ɗan dambe shi ma yanzu yana daga cikin wanda ke ci da wuta. Na rasa da Allah, ɗan Zakalkala dan banku da yar mage shekaran jiya, wallahi na tausaya ma yar mage. Allah iyaka dai wannan ya nuna cewa yar mage dan dambe ne, yana da kwalitin dambe, yana dan cin duka da kuma Abinda ba a rasa ba, wanda a ɓangaren kudu misali kamar shi akwai shi 'yar mage ɗin, matashi ne, Shaban Baran Isa Ƙasa, a Autan Kudawa, Bahagon Sha'aban, don dole a sa wannan ciki, wannan mai ƙarfin dole yana ciki, har zuwa ga abin da ya kai misali irin su Shagon Boka, har shi Boka ɗin ma. To wanda kuma ɓangaren Gurmaɗa ba yawa sai zafi, 'ya'yan gundumi ɗayan bulun ba ƙwashe masu shan kunu su shafa ga jiki, in saura ya rage su sa aljihu, amma dai a yi sarƙa kar a sa. Wanda sun fi ko'ina 'yan dambe, Gurmaɗa ba yawa sai zafi, ba haka ne ba, yanzu kan Gurmaɗa sun fi ko'ina yawa, wanda babu wanda ya kai su yawan 'yan dambe. Misali ko a saukar da aka yi, akwai shi gwamnan 'yan dambe, wato Yayan Tarasa, akwai Dogon Shagon Idi, akwai Bahagon Tabara, Shagon Auren Tunga, Shagon Agan Tsare, mai Shagon Ɗan Liti, har za ka zo ka gangaro ga su misali Dogon Dogo yana ciki, duk da bai hallara ba, Dogon Bahagon Yanzu yana ciki, Bahagon Buma mai karhin sojan Kyallu, Shagon Jango, duk daban da tabbas, da kuma duk sai dai su Bahagon Umar, dai matasa ne ga sunan su masu hallara. Wannan dai yana yi ma kowa fatan alkhairi, fatan dai a Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a, ya sa a yi cikin nasara. Magana akan Dogon Messi shine, a yayin da duk ake magana musamman a damben sarautar nan, wane da wane da wane, wallahi tallahi abin yana ban mamaki, musamman 'yan Jamus. Dogon Messi a wannan lokacin da kuka gani a ɗauke kowa a duk cikin 'yan dambe na Jamus kaf kaf, babu wanda ya yi abin Dogon Messi a wannan shekarar. Amma iyaka ne abin da nake fahimta shine cewar kamar misali duk inda aka fito, Dogon Messi kamar bai ɗauki damben serious ba, ko kuma a yi haƙuri da wannan statement ɗin, kamar da ya cewa bai ɗauki, bai cika kai nesa ba ga damben da za a yi tunanin cewa ai lalle lalle zai yi kaza. To ina so mutane su sani cewa a dai yanayin yadda yake nunawa, Dogon Messi zai iya cin damben sarauta. Dogon Messi zai iya cin damben sarauta. Dalili ko shine dukkan wani wanda kake tunanin zai iya ba Dogon Messi matsala, babu wani Dogon Messi bai bige shi ba. Kuma a wannan shekarar, sai dai in ba su haɗu ba ne, wanda idan ka cire mutum biyu, Dogo Mai Takwasara da kuma Bahagon Alkansila babba, ba su haɗu da Dogon Dogo ba wannan shekarar. Haka zalika da Dogon Bahagon Zayanu, ɓangaren mansu ba. Dukkanin wanda suka haɗu da shi suka yi dambe shi nake magana. Wanda jiya cikin ikon Allah kwatsam sai gashi a Manu Shagon Garkuwar Cindo ya sauka Kano. Yana sauka Kano, Katsina afuwan, Dogon Messi ya bashi masauki. Wanda yana so mutane su sani cewa a Manun Garkuwar Cindo da Garkuwar Cindo ka bige su a shekara ɗaya, ba kowa ke da wannan zara ba. Ko wanda sun bige su ɗin ko da ba a shekara ɗaya ba, misali kamar ɗan Aliyu ɗan Shago, misali za ka ɗauko a yi kullum misali, ba su da wani yawa kamar shi Dogon Messi, duk da ba ko wannan su Dogon Messi ya mai kisa ya kai uku, duk da shi Garkuwar Cindo, duk da kisan a nan wannan shekarar Dogon Messi ya mai kisa biyu, amma dai Garkuwar Cindo yana sama da Dogon Messi da kisoshi kila za su kai iya kai uku ko ma su fi, ko huɗu ko ma su fi. Wanda a wannan shekarar dai Dogon Messi ya yi ma Garkuwar Cindo kisa biyu. Da yake ba ma kwai da zakara sai da zakara, kuma waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Hausa sun ce gani ya kore ji. Bara na bakku mu ga wa'annan kashe-kashen da ya wanda ina da tabbacin sai dai in na manta da wasu ne. Jama'a, da wannan nake cika cewa ku kasance da wannan faifan. Sannan na farko wanda cikin wayanda Dogon Messi ya buge a wannan shekarar akwai a Dogo Baran Dage, wanda shi ma matashin ɗan dambe ne na ɓangaren kudu, wanda shi kan shi baya buƙatar wani dogon ta'arifi ko kuma in cewa dogon wasu dogon jaye-jaye, wanda ya mai wannan kisan ne cikin garin Katsina ta duk ɗakin kara kunya gare ku tsoro babu, wanda yana daga cikin layin waɗanda Dogon Messi ya buge a waɗanda muke bayani na wannan shekarar, wanda wannan ba shi kaɗai ne kisan da shi Dogon Messi ya mamai, wannan ma wani kisan ne wanda duk dai nan ne cikin garin Katsina ɗin. Ya bige a wani matashin ɗan da ake ce ma Mahaukaci Shagon Sama'ila, duk da yaran da cikin garin Katsina, saboda shi gaje a Dogon Messi ya gaskiya a dambansa ya fi dambe Katsina bisa da ko'ina, duk da yakan je Maraba a Mahaifar shi wato Kano, Sokoto, amma dai babu inda gaskiya fi tarewa Dogon Messi a dambe, ko kuma in ce ma inda aka san shi irin can. Ya bige Bahagon Alkansila Ƙarami dan dai a cikin gidan damben na jihar Katsina, kamar yadda idanuwan ku suke gani, wanda Bahagon Alkansila Ƙarami ba wani dogon bayanai da a yi akan shi ba. Kun san shi ne wanda ya bige a Alasan ba da jimawa ba. To Dogon Messi ya bige shi wannan shekarar, wanda ake tunanin cewa ya fi komai bawa Dogon Messi matsala, wato 'Yar Mage. Shi kan shi dai a wannan shekarar dai bai hita hannun a Dogon Messi ba, inda dai sai shi kan shi sai da Dogon Messi ya bige shi a nan dai cikin garin Katsina har wa yau. A dukkanin ɗan dambe da ke dambe mafi yawa gaskiya wadu duka kowa za ka samu ga inda ya fi zama, wanda daman inda ka fi samu nan ne garin ku, inda masoyanka suke nan ka fi zama, wanda wasu haka ne gaskiya. Banda wannan damben wanda sun take wani ɗauke ba daɗi dai, still dai a dai cikin wannan shekarar fa, yayin da a Dogon Messi an yi mugun ɗauke ba daɗi, amma dai a Dogon Messi ya fidda shi ne ta point, wanda wannan damben dambe ne na kuɗi, wanda shi ma dai duk nan ne dai cikin garin Katsina, wanda ta kasance kamar gida ga Dogon Messi, saboda dukkanin wayanda suka san Dogon Messi daidai gwargwado a duniyar dambe, to a nan ne suka fara a sanin shi, wanda ainihin babbar fitowar shi shi ne lokacin da ya bige Garkuwar Cindo da kuma munin kisan a yunwar dambe, wato Buhari Shagon Yalo. Shi ma yana daga cikin wayanda Dogon Messi ya buge a cikin wannan shekarar, wanda shi Buhari ya zo ɗaukar fansa ne na mai gidan shi, wato Garkuwar Cindo, wanda shi Dogon Messi ya buge a damben Kano. Wanda haka zalika Dogon Messi ya buge Sangom na Kaoje, wanda a daidai wannan lokacin Sangon bayanin da yake fashi duniyar dambe a babu yadda za a yi a bige shi, wanda a yanayi na lokaci ne da ya buga mai sai yake tunanin cewa babu irin shi, ai shi duk duniya ma ai babu ma yadda za a iya faɗi. To amma dai yana daga cikin da yawan layin wayanda Dogon Messi suka rage ma a hanya, wanda wannan dai shi ma cikin garin Katsina ne mai wannan mummunan kisan, la ilaha illallahu, wanda kowa ya abu mamaki duba da cewa Sangom ya bige shi Dogon Messi ɗin, ya bige Alƙanan Bello, ya bige Alasan, amma kuma aka dawo kowa ya yi alwashi a cikinsu, inda daman shi Sangom da ya tabbatar da cewa hanyar shi ce, Dogon Messi shi kuma ya alkawali, inda dai Dogon Messi shi ya yi nasara. Ya bige Bahagon Mai Takwasara, wanda kafin a yi wannan damben da kwana 2 Bahagon Mai Takwasara ya bige shi, inda duniya ma take yin ta musamman har ni da cewar to wata fa Dogon Messi baya da za a yi ya bige Bahagon Mai Takwasara, amma ashe abin da Allah ya tsara daban, inda ya hallaka Bahagon Mai Takwasara. Duk da a nan cikin gidan damben Katsina, dukkan celebration, iya celebration wanda ake kira celebration a duniya, babu wanda ba a ba wannan ranar, saboda duba da cewa shi Dogon Messi dama wannan ya kasance kamar matsayin gidansa ne, wanda shi kan shi Bahagon Mai Takwasara kuma kowa san shi ya san ba mutum ne mai matsala ba, wanda dai muna mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji shi ma ya fiddo shi. Inda dai a yan kallo da kowa cewa suke daga sama a ƙasa kowa an bige, a yayin da shi kuma Bahagon Mai Takwasara ke cewa a har yanzu huɗu ke kan shi ba, huɗu ke kan Dogon Messi fa har yau. Haka zalika Dogon Messi ya bige Bahagon Gambo, wanda shi kan shi matashin ɗan dambe ne, duk dai nan cikin gidan damben jihar Katsina fa, duk dai nan cikin gidan damben jihar Katsina, saboda Dogon Messi ya ja ma a Goro Maɗa da Kudawa layi cikin gidan damben Katsina. Wannan shine dambe na gaba wanda farkon shekarar nan aka yi shi, wanda dambe ne na gidan sarki wanda ranar Sokoto je gabatar, inda Dogon Messi dai ya yi ma a Garkuwar Cindo kisa a na rabani da yaro, kamar yadda idanuwan kuwa suke gani, wanda wannan abin ya matuƙar bawa mutane mamaki, duba da cewa dan baye da yawa da suka wuce da kuma tarin kisoshin da shi Garkuwar Cindo ya tara mai, a mutane sun yi mamaki, ba su yi tunanin cewa a wannan damben ga yadda yake ba. Kuma wasu mutane kuwa kun san cewa Dogon Messi da Garkuwar Cindo ba su taɓa dambe aka yi duro ba, su ba su suna da wannan tarihin. Haka zalika ya ƙara bige a shi Garkuwar Cindo nan dai cikin shi kuma gidan damben a jihar Katsina. La haula wala quwwata illa billah. Kisa yake ma a Garkuwar Cindo, kisa na hinkarhi, wanda Ba da ko gaddama a cikin sawan da wannan cikin jihar Katsina ya mara shi, wanda gani ya koriji la haula fi sha'atin lahi. Kai, ya yi amfani da dama duban da cewa ya same shi, inda daga ƙarshe mai wani arnan mangare, inda sai gashi garkuwa ya yi kwanci a ya gaza tashi. Wanda wannan nan da yayin shi ne still shi ma a nan dai cikin gidan damben a Aminu Nesta wanda ke cikin jihar a Katsina ta duk kwaɗakin kara. Kunya gare ku wallahi, ba dai tsoro ba, wanda dukkanin wanda ya san Katsinawa ya san da wannan ɗin, wanda shi Garkuwar Cindo har yake da maganar a ya jayayya. Wannan damben jiya jiya Alhamis aka yi shi saboda da malam Garkuwar Cindo ya ba Sokoto ya je a nan Katsina, inda yana sauka kamar yadda na gaya muku a jiya jiya ɗin nan, sai Dogon Messi ya mai a welcome to Katsina, inda da shi kan shi bai sha ba, inda Dogon Messi a ya kai shi ya baro. Wanda zan ce gaba ɗaya fa shekarar nan wanda ya rage shine Dogon Messi, sai kuma shine Bahagon Alkansila Babba, sai kuma Dogo Mai Takwasara. Su kaɗai ne yau a gaban Dogon Messi shekarar nan wayanda dai inda sun yi dambe da shi wanda a bai bige ba. Wanda Dogon Messi a cikin wannan shekarar ya yi dambe da Dogo Mai Takwasara, wannan kuma dambe ya zama na mugun ɗauke ba daɗi ba kamar yadda aka san damben su a can da ba. Kuma Dogon Messi ya canya duka a wannan damben, wanda ba nan kada ya kai shi ba. Wannan damben still an fafata shi a cikin garin Kano, wanda har yau dai bai yi a kisa ba. Wallahi a wannan damben Dogon Messi ya ɗauke dahi ba kaɗan ba, wanda yana daga cikin damun waɗanda ke tara ma Dogon Messi hankali a duniyar a dambe. Wanda yanzu dai a ƙasa, kamar yadda na gaya muku, Dogo Mai Takwasara sai Bahagon Alkansila Babba, su kawai suka rage ma Dogon Messi. To jama'a, a kasantuwar yanayi na lokaci, insha Allah dai nan zan tsaya da wannan shirin, sai dai ina mai ƙara sanar da ku, ko kuma in ce tuna muku dambe wanda muka gaya muku za a yi a cikin garin a Marabar Yanya ranar Lahadi. Dambe wato na ajon Ramadan Garba Ramadan uban fada na Autan Dan Munza, wanda na ce muku kowa yana can ya hallara, wanda ina fatan kowa zai je cire ma idon shi a yada, saboda me dukkanin wani dambe to tabbas tabbas inda Lahadi ne yana gidan damben Ɓanɓarewa da ke a Marabar Yanya, inda kowa ya san yadda damben yake, wanda za a yi ɗauke ba daɗi, za a yi bugun ɗan albasa da ƙarfe, za a yi kwaɓin lakan mai na kada. Wanda dai mu dai kullum fatan mu shine dukkan dai abin da zai faru wasan nan, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Wanda a kuma kamar yadda na gaya muku tun dai farko wannan shirin, akwai dambe na sarauta wanda za a fara yi ba da jimawa ba, wanda a tarihin dambe babu wani dambe da 'yan dambe suka ɗauka da muhimmanci da kuma zafi kamar dai shi wannan damben na sarautar dambe, wanda jigajigai sun isa Kano, manya-manya, ɗima-ɗima, ɗirka-ɗirka, zabga-zabga. Wallahi babu wanda a baya nan. Alasan Garko Bagon Shagon 'yan sanda yana nan, Jini Ramadan yana nan, a kullum yana nan, Aljanin Bahagon Nasara yana nan, Autan Mamman Mashiki yana nan. Haka zalika ko ɓangaren a gurin maɗa akwai su Dogon Dogo, Dogon Bahagon Zayanu mai ƙaryan sojan kyallu, a Bahagon Tabara, gwamnan 'yan dambe wato Yayan Tarasa. Kai, abin da sai wanda ya gani, hadda su Bahagon Buma. Insha Allahu ba da jimawa ba, nan da 'yan kwanaki ne kamar yadda na sanar da ku za a fara wannan damben na sarauta kuma, wanda muna fatar Allah Ubangiji ya ba mu rabo sa'a kuma a yi lafiya a ƙari lafiya. Wanda a nan ne ni dai Shamsu Shagon Niga nake cewa ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai dai fa masu kallo, babu fa wanda ya bani goron sallah, ba wanda ya bani goron sallah, wanda zan wannan na dan iya nuna mun kila farin jinin wannan shirin ya yi ƙasa. To ku sani fa, wallahi sharhi yanzu aka fara, ba za mu taɓa bari ba. Masoya muna godiya, maƙiya ma haka. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace duniyar lahira, alfarma fiye halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda da ƙarshe ni Shamsu Shagon Niga nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku huta a lafiya.